ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na auratayya, inda muke tattaunawa akan abubuwa da suka shafi zamantakewar iyali da ba da shawarwari waɗanda za su ƙara inganta aure da kuma kawo sauƙin matsaloli a cikinsa. Za mu tashi yau darasi na 18, wanda shine bayani da muke yi akan wasu shawarwari guda 60 da ake bawa namiji domin ya ƙara inganta aurensa da zamantakewarsa da iyalinsa, wanda kuma bayan mun gama za mu shigo kuma shawarwari da ake ba mata. Domin akwai wani abu shine duk sanda kake magana akan mata su yi wa maza kaza, su yi wa maza kaza, sai ka ji mazan suna cewa to mu ina namu. In kana magana akan maza su yi wa matansu kaza, su yi wa matansu kaza, sai ka ji mata suna mu kuma ina namu. To shi yasa muka ware shawarwari 60 domin maza da kuma wasu shawarwari 60 domin mata. Saboda haka yanzu wannan 60 ɗin da ake yi ana ba da shawarwari ne ga maza domin su kula da iyalansu a ƙara samun soyayya da zaman lafiya. Abu na 20 shine taimakawa mace wajen aikin gida ko da ɗan kaɗan ne. An tambayi Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, a cikin hadisin Bukhari cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida me yake yi? Tace yana taimakawa iyalansa aikin gida. Kana fi mihinati ahli. In an ce me mata suke a cikin gida, to mata abubuwan da suke a cikin gida yana da yawa, daga tashinta na safe zuwa na dare. In ka ɗauki ayyukan ibada kamar sallolin farilla da kuma azkar da karatun Ƙur'ani da addu'o'i, to zaka ga manya-manyan ayyukan mace a gida shine share gidan da tsaftace shi, ta tsaftace banɗaki, ta tsaftace kicin, ta tsaftace cikin gida, sannan ta dafa abinci. Tun abinci ne yana ɗanye za a wanke shi, a gyara shi, a shiga kicin a dafa shi, sannan a nemo kwanukan da aka wanke a zuba a cikin, an ci a ɗeba kwanukan a wanke. In akwai yara a yi musu wanka, in akwai mara lafiya ma a tafi a kai shi asibiti. To zaka ga ayyuka suna yi wa mata yawa a gida, yana musu yawa sosai. To ko da a ce ba yi kai ba, amma ka ce mata sannu ko sanninki da aiki ko barin taimaka miki, ko da ta ce a ba shi mai gida ba komai, je ka kai aikinka. To kaga akalla za ta ji daɗi cewa ka damu da ita kuma ka damu da aikin da ta shagala da shi tana yi, wanda kuma aikin nan ba Asabar, ba Lahadi, ba Alhamis, ba Juma'a, ba hutun ƙarshen wata. Ko irin hutun nan da ake ba na shekara a je a wata guda, ba wanda yake iya ba matarsa hutu ya ce ke mu yi sati guda ba ma girki, kawai zan dinga yi mana oda. Ba za mu iya wannan ba. To da haka tunda suna yin aiki ko da yaushe don su kyautata mana, su kyautata 'ya'yanmu da mu da su, su kula da kai, su kula da 'ya'ya, su kula da baƙi, su kula da gida, su kula da tsaftar gida. To wannan suna buƙatar ƙarfafa gwiwa da ƙarfafa zuciya da kuma gaya musu kalmomi da za su yi musu daɗi da kuma shiga cikin aikin. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya kamata mata suna aiki da yawa. Akwai wanke-wanke, akwai shara, akwai girki, akwai renon yara, akwai kula da kai, akwai kula da kanta, akwai kula da danginta, akwai kula da baƙinka. Ayyuka sun yi wa mace yawa a gida. Ko da ɗan kaɗan ne ta ga ka sa hannu kana iya, ko kaɗan ne za ta ji daɗi a ranta. Da cewa na farko ka damu da ita, na biyu ka tausaya mata, na uku ka shiga cikin aikinta wanda za ta ji daɗi a ranta. Na 21 shine a dinga bata zaɓin abinci ko tufafi a kowane lokaci. Mafi yawan mun tashi siyo abinci kawai muna siyo wanda ranmu yake so ne, ko kuma mu ce a girka mana wanda ranmu yake so. Mai gida, mai kake so yau a yi a gida? Sai mutum ya yanko abincin da shi yake so, ko da shi ba shi suke so ba. To ya kamata wata ranka ce yau ko me kuka yi ni ma zan ci. In ta kira ka, mai gida me za a yi ma? Ka ce ki yi abin da duk ya miki daɗi ni zan ci. Kuma ya kamata ma mace ai ta karanta mijinta, shi ma ya karanta matarsa. Ya fahimci me take so, ta fahimci me yake so, har ma an fahimci me ba a so. Domin karatun ba wai a littafi yake ba, a yau da gobe ne. Mace za ta iya karanta mijinta yau da gobe, wani abinci ne in ta yi ya fi ci, ko ya fi jin daɗinsa, ko ya fi yin hira, ko ya fi yin santi. Sannan kai ma wani abu ne kawai matarka za ka ga ta fi nuna damuwa da jin daɗi. To saboda haka sai a kiyaye don a dinga faranta. Menene kuma in an yi ake ganin fuskarsa kawai ci yake yi dan dai ka ai rigima. To ka gani duk irin waɗannan abubuwa, ko ma ta tambaye shi irin abincin da ya fi so da abincin da baya so, ko kuma a duba yanayinsa na lafiya cewa yana da ciwon shuga ko yana da diabetes ko yana da hawan jini ko kuma yana da wata larura wanda ciwon hanta ne ko saifa ne ko kaza, a san irin abincin da za a yi wanda zai dace da yanayin jikinsa.
To wannan shi ma yana cikin abu. Hakan mutum zai siyo tufafi, ya ba mace dama ta zaɓi irin tufafin da take so. Ba wai kawai ka je ka siyo shadda, shadda ai kala kala ce, atamfa kala kala ce, lesi kala kala ne, material kala kala ne, duka waɗannan kaloli ne. To ya kamata maimakon ka ce kai ga kalar da kai kake so a ranka, ka ba ta dama ita ma, duk da kai za a wa kwalliyar, amma dai ku shawara wajen zaɓar abin da ya kamata, kalar da ta fi so, ba wai kalar da kai kake so wanda kai in kai naka kuma in zaka siyo naka tufafin da naka ɗinkin baka saurarar ta. Kai kake zuwa ka ce wa tela ya gwada ka ya maka ɗinki iri kaza, amma kawai su sai dai a yi musu ɗinki a kawo a ce su sa kawai. To kaga wannan shi ma cikin kyautatawa ne da ba da shawara, domin tafiya ce za a yi ta doguwa ta shekaru, wanda kuma ake so a yi ta a duniya, a yi ta a lahira. Mafi kuskuren da ɗan adam zai yi a rayuwarsa shine zaɓin aure. Idan mutum ya kuskure wa zaɓen mace ko mace ta kuskure zaɓen miji, to daga nan an shiga matsala. Saboda haka kowane zaɓe in kai zaka iya canzawa, amma zaɓen aure to wannan ya riga ya zama matsala. Saboda haka na 22, ba ta zaɓin tufafi. Ba kawai za mu shiga kasuwa mu je mu siyo shadda ko atamfa ko lesi ba, a'a, mu je da ita ta zaɓi wanda take so a cikin abin da za mu iya saya mata. Kuka ce mata ta ce to ni ina son na 20,000, ka ce to ni kuma Allah ya hore mun 10 ne, sai in baki 10, in kina da 10 ki cika, ni iya abin da zan iya siya kenan. In tana son na fiye da haka sai ta cika. To haka nan sauran kayan bukatu ne na gida, duk a ba mata dama su ma su zaɓi abin da suke so. Sannan na 22, mutunta iyayenta da danginta. So da yawa zaka ga ana samun matsala tsakanin babar mata da miji. Har wasu lokutan ma zaka ga mace tana gaba da babar mutum, ko kuma shi yana gaba da babarta, ko dai kaga danginsa da danginta ba a jituwa. Ita tana ga cewa kamar yayi watsi da danginta ya jawo nasa, su kuma danginsa suna ganin ya watsar da dangin miji, danginsa ya jawo dangin mace. Sai kaga ana ta samu, maimakon an riga an zama ɗaya, an zama family ɗaya, an zama iyali ɗaya, an zama ɗaya, to bai kamata kuma a zo ana samun wannan matsalar ba. Ya kamata ku haɗa iyayenku su zama ɗaya. Babanka babanta ne, babanta babanka ne, babarka babarta ce, babarta babarka ce, kai da ita kun zama ɗaya, danginka danginta ne. So bai kamata a ba da ƙofa shaiɗan ya zo ya taka rawa wajen ɓata tsakanin danginka da danginta, bayan alhali abin da ya haɗa ku auratayya ne, kuma auratayya zumunci take ƙarawa da ƙara kusanci da fahimtar juna tsakanin iyali. To da haka ya kamata a ce mu mutunta iyayen juna, mu mutunta dangin juna, mu mutunta ‘yan uwa da abokan arzikin juna. Har ƙawayen Nana Khadija, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana girmama su saboda sun yi ƙawa da Nana Khadija. Na 24, a bata haƙuri idan an yi mata ba daidai ba. Mace tana buƙatar mijin wanda zai bata haƙuri idan ya ɓata mata rai. Ba laifi ba ne idan ka yi wa matarka ba daidai ba, ka ce wance na fahimci abin da na yi miki, na ɓata miki rai. Allah ya huci zuciyarki, Allah ya baki haƙuri, Allah ya kiyaye gaba. Mace za ta ji daɗin wannan, kuma za ta ƙara sakin jiki da mijinta idan ya yi mata ba daidai ba, ya ba ta haƙuri. Ba kowa yake iya yin wannan ba, saboda girman kai da Allah ya jarabci mafi yawan maza da shi. Shi zai yi laifi, kuma ƙarshe ya zo ya juya abin a zo shi ana ba shi haƙuri. To wannan ba daidai ba ne. Mu dinga yi muna lura da cewa fa daga nan duniya fa lahira za a tafi. Kuma lahirar nan aka je ba wai ko ɗa da uba ne aka samu zalunci za a gyara. A yaba mata idan ta yi daidai. Mata suna buƙatan a yaba musu. Mace tana so a yaba mata, a ce da ita jiya kin yi kuskure har na yi miki faɗa, akwai kuma mijin yau kuma kin yi daidai zan kyautata miki. Akwai mijin da shi in sun yi daidai ba zai yaba ba, amma idan an yi kuskure sai ya yi ta faɗa. Don haka maza a nan suka kashi kashi huɗu. Akwai namijin da shi kawai faɗa yake baya yabo, ko da yaushe a cikin faɗa yake, har ma mace ta kasa gane me za ta yi ta kyautata masa iyabe ta. To wannan mijin da shi ba shi da wata sana'a, kullum ya shigo gida sai faɗa, har Allah Allah ake ya fita. Da ya taho sai a ce kai Allah sarki ya dawo, ku bari sai ya fita, ku bari sai ya fita. Ana Allah Allah ka fita. In ka fita ana murna, in ka dawo ana cikin tashin hankali, saboda bala'inka da musifarka duk a gida kake juye ta. Sannan na biyu, akwai wanda shi kawai yabo yake baya faɗa, shi kuma wannan ɗabi'a ce. In an yi ba daidai ba ma shi dai kullum ya zama wani irin lusarin mai gida. Kullum sai dai kawai har ma gidan ma sun kasa gane ma me za su yi daidai ya yaba, me za su yi kuskure ya faɗa ko ya gyara.
Sannan akwai namijin da zai yi yabo idan ya kamata a yi yabo, zai yi faɗa idan ya kamata a yi faɗa. To wannan shi ake so. Inda ya kamata a yi yabo ka yi, inda ka ba da shawara ka ba da shawara, inda za ka yi faɗa ka yi faɗa. Ko mata ba sa son faɗa a cikin jama'a, ka diran mata a gaban 'ya'yanta ko a gaban baƙi. Akwai namijin da shi kuma kullum an yi daidai sai an yi daidai ya faɗa, in ba a yi ba shi kenan, shi ya zama kamar magen lami da ake faɗa, ba ya kushi ba cizo ba haƙora ba kaza. To irin wannan sai a kula. To da haka mu daina takurawa mata, muna matsa musu, kuma mu daina kuma sakan musu ƙofa, kuma kada ka saki ƙofa kuma a ce abu ya taɓarɓare kuma ka zama lusarin mai gida wanda baya iya taka birki akan abin da har ya shafi Allah ma. Nana Aisha ta yi ado da wani labule, labulen akwai hoto a jiki, Annabi sa aka cire shi. Kuma in ta yi abin yabo ya yaba, in an yi kuskure i gyara. Ta fasa kwanan ɗaya daga cikin mata ya sa aka ta biya kwanan. Wannan shine daidai. Duk da irin sanda kake wa mace, kaka bari ta ƙwaru wata ko ta zalunci wata ko ta ba daidai ba. Kai mata faɗa, ko kuma ka zo ka tara ba ta ƙi yin sallah, ko ba ta karatun Ƙur'ani, ko ta ƙi yin azkar, ko kuma tana kalle-kalle abubuwa da za su iya ɓata tarbiyyarta ko su gurɓata tarbiyyar 'ya'yanta, ko tana yin wasu abubuwa da suka keta dokar Allah. To a nan ka nuna ɓacin ranka da damuwarka, har ta iya gane cewa fa fushinka fa kafi ne akan abin da ya shafi Allah. Game da na Aisha take cewa Annabi alaihi salatu wassalam baya fushin an taɓa shi, amma yakan yi fushi ya nuna damuwa idan an taɓa Allah. To haka ya kamata mu ma mu kasance, har mata mu su fahimci cewa muna ɗora su ne, muna tarbiyyantar da su ne akan su bi Allah, su kuma yi zaman aure, domin aure ibada ne wanda Allah yake bayar da lada in an yi shi akan ka'ida. Muna fata Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum.